Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 128. Gaskiya hawan fararen samari ne ke wasa a wajen wasan yaran da ke a cikin gidan. Gaba ɗaya wajen white color ne. Kama daga fentin wajen, kayan wasan da aka zuba, kujerun lilon na wajen, ɗakunan wasa, ƙananun motoci da mashina masu amfani da caji, wanda yaro yana iya hawa ya yi tafiya mai nisa, da sauran abubuwan wasa na yara. Su biyu ne ke wasa a wannan wajen, kamanninsu ɗaya, daga gani ka san 'yan biyu ne, farare ne tas kamar Larabawa. Wa'innan samari ba kowa ba ne face Zaharuddin da kuma Nawazuddin. A lokacin ba ma a haifi Daɗin Jeri ba, haka zalika Hajiya Batula. Zaharuddin wato Abi da kuma Abdulkadir wato Abba a lokacin suna makaranta, haka ita ma Goggo tana makaranta. Abba yana haɗa digirinsa ta farko a Jami'ar Ahmadu Bello University Zaria. A can Zaria yake zama, sai idan an yi hutu ya dawo, shi ma time to time ne. Haka shi ma Abi sai hutu yake dawowa. 'Yan gata ne na buga a jarida, iyayensu na bala'in ƙaunar su, suna shagwaɓa su, komai suke so cikin ƙanƙanin lokaci ake yi musu. Mahaifinsu hamshaƙin mai kuɗi ne ba na wasa ba. Mahaifiyarsu kuma Baturiya ce 'yar ƙasar Russia, kuma hamshakiyar mai kuɗi ce ita ma. Lokacin da babansu ya je karatu a can suka ƙulla soyayya har ya auro ta ya dawo da ita. Amma kafin su dawo Najeriya sun zauna sosai a Russia don sai da suka haifi Abba, Abi, Goggo da kuma twins. Har ma su twins ɗin sun girma sun zama samari. A taƙaice dai su Daɗin Rimsha ba a nan Najeriya aka haife su ba. A lokacin da suka fara girma sosai ne kuma momin su ta ce lallai sai sun dawo Najeriya don su san familin babansu. Haka ba nin Dr. Salman ya so ba, ya tattaro su suka dawo Najeriya, a inda ya sai gida a Kaduna don nan yake son zama. Bayan ya dawo bai fi da wata ɗaya ba, iyaye da 'yan uwa suka ce wallahi ba zai yiwu ba, dole ya auri 'yar gida Najeriya don kada Turawan nan su kwashe komai ɗinsa. Haka ba don ya so ba, ya yi wa Naura wato momin su kishiya da wata 'yar garin Bauchi, wanda kuma 'yar ƙanin babansa ne, kuma shi ƙanin baban nasa ne ya haɗa wannan aure. Naura wato momin su shiru shiru ce, duk da take Baturiya tana da halin kirki sosai, ba ta da yawan magana kuma ba ta son hayaniya, kamar dai Daɗin Jeri take. Shi kuma Dr. Salman duk da yake da wannan fara'a fa, to akwai shi da zuciya, ga saurin fushi, idan ya yi fushi kuma baya sakowa ta daɗi. Tunda suka yi aure da Naura ba taɓa yarda ta yi mishi wani laifi ba, don saboda ta san halinsa ciki da bai, kuma an yi sa'a ita ma irin antin Abi ce. Ba ta magana, tana bala'in son 'ya'yanta da mijinta, saboda mijin nata ta musulunta. Da ta musulunta kuma 'yan uwanta suka ce sun yafe ta. Wannan dalili yasa tunda ta baro ƙasar su bata sake komawa ba, kuma hakan ma yasa ta ce su dawo Najeriya, saboda bata son suna haɗuwa da 'yan uwanta kuma ba su yi mata magana, tana jin ba daɗi. Tunda ta zo Naija bata ma sha'awar ta koma ƙasar su, Najeriya ya yi mata daɗi. A taƙaice dai tunda ya auri wannan 'yar Bauchi shikenan zaman lafiya ta yanke a cikin gidan. Fadar yau daban ta gobe daban. A lokacin Naura tana da ƙaramin ciki. Da zarar amarya ta fara bala'inta, Naura za ta wuce cikin ɗaki abinta. Gashi a cikin yaranta duka daga Hassan sai Hussein ne kawai suke garin Kaduna. Shi kuma Dr. Salman gaba ɗaya ya burkice a lokacin, ya juya ya koma wajen amarya ya tare abinsa. Ko kallon inda Naura take ba yayi. Yana fin wata bai haɗu da ita ba ko a jikinsa tunda yana da amarya. Kuma ba ta damuwa baiwar Allah, abin bai dai daga gani ka san shiryawar amarya aka yi daga gida. Dan dama familin sun ce ba su yarda baturiyar nan ta zo ta kwashe komai na ɗansu ba. Kasancewa ya fi kowa kuɗi a cikin familin su. Dr. Salman fari ne tas, amma Naura ta haifi 'ya'ya farare irinta da chocolate irin dangin mijinta. Mutanen Bauchi two colors ne. Ƙannin Dr. Salman gaba ɗaya chocolate colors ne, shine kawai fari a cikin su. Ana haka su Abi suka dawo hutu. To dama gaba ɗaya cikin yaran Dr. Salman ya fi ƙaunar Daɗin Rimsha da Hassan, sun fi shakuwa. Ita kuma amarya ba ta son hakan, tana jin haushin hakan, shi yasa ta tsani Daɗin Rimsha fiye da misali. Dawowar su Abi gidan yasa suka taka wa amarya burki akan cin mutuncin da take yi wa mahaifiyarsu. Har ikirarin dukan mutuwa Abba yayi akan zai yi mata. A kwana a tashi amarya bata daina ba saboda Dr. Salman yana goya mata baya, ta mallake shi. Sai kwasan dukiyarsa take yi, tana turawa gida Bauchi, don a cewar su ai ita ma baturiyar tana kwasa ta aika ƙasar su. Don haka ne ma suka turo amarya da babban shirin su. Abin da ba su sani ba shine Nora kusan ma ta fi Salman kuɗi, domin iyayenta hamshakan masu kuɗi ne, kuma kun san Turawa tun 'ya'yansu na yara suke sakar musu kuɗi da komai don su yi abin da suke so. Hakan yasa tana da account mai ɗauke da dubbannin maƙudan kuɗaɗe, ga kuma zallar ruwan cash a hannu a gida. Zaman lafiya dai ya ƙi samuwa a tsakaninsu, dan an turo amarya ce ta kori baturiya ta koma ƙasarsu. Abu sai gaba gaba yake yaƙi ƙarewa. Wata rana aka wayi gari amarya ta yi yunƙurin dukar Naura, a lokacin kuma cikinta ya kai wata 5 haka. Ba imani amarya ta yi yunƙurin dukanta, ai kuwa Abba ya yi mata ɗan iskan dukan mutuwa wadda har sai da aka kwantar da ita a gadon asibiti. Daga nan ne fa wannan tsohuwar gaba ta faro tushe, don kuwa da Dr. Salman ya dawo ya ce ba zai taɓa yarda ba. Da hannunsa ya miƙa Abba a police station aka rufe shi akan ya daki amarya. A wannan rana tamkar Naura za ta yi hauka, babban ɗanta a police station.
Idan ba kaddara da soyayya ba, akwai wanda ya isa ya rufe mata yaro ne? Gida duka ya burkice da kuka. Abi ne kawai baya kuka yake rarrashin su. Nora tana yi, Hassan da Hussein suna yi. Yau sun ga ɗan ƙaramin yaƙi. Sai da Abba ya yi kwana 2 a rufe aka sako shi. Nora ta jigata sosai da kuka. Ta yi nadamar musulunta da ta yi, ta bar familinta, ta bar duka uban gatanta, ta yarda da Dr. Salman ta biyo shi. Yanzu ya ci amanarta, yana azabtar da ita. Ta yi da na sanin cewa su dawo Najeriya. Abin da bata sani ba, shi ma ba laifinsa ba ne. Iyayensa ne da ba su ƙaunarta, su ne suka shirya duka wannan abin. Bayan kwana 5 da faruwar abin da ya faru na dukan amarya da Abba ya yi, masifar amarya dai ba abin da ya ragu, sai ma abin da ya karu. Iskanci kala-kala. A ranar da aka sallamo ta daga asibiti ta dawo gida, tunda ta ɗaura ido akan Daɗin Ramsha, Allah ya jarabce ta da wani mummunan nufi akan shi. Ko da yake ba Allah ba ne ya jarabce ta, ita ce ta ɗaura wa kanta. Wani irin azababban sha'awar Daɗin Ramsha take yi, domin duk cikinsu ya fi su bala'in farin jini, ga kyau da sauran shiga rai kamar me. Yadda dai kuka ga Ramsha, shi ta gado, duk inda ya je sai an so shi, ga zahiri kuma. Yadda su layin ba su karɓar baƙi, amma shi sun karɓe shi hannu bibbiyu, to haka yake da shegen shiga rai tun yana yaro, ga kyau kamar shi yayi kansa. Amarya dai ta yi iyayenta akan ta yi wa Daɗin Ramsha fyaɗe, amma ina abin ya ci tura. Duk da yana matashi kuma ɗan tubabbiyar baturiya, ya sami kula ta uwa, ya yi dacen uwa da ta yi mishi tarbiyya mai kyau. Duk da Naura ainihinta ba musulma ba ce, amma da ta musulunta ta riƙe addinin sosai, ta kuma koyi abubuwa da dama tun kafin ta haihu. Haka ta koya wa yaranta addini, suka yi riƙo da shi sosai, har ma sun fi ainihin musulman da ba mix. Idan suka je Bauchi kowa baya son su, sai su rinka ce musu 'ya'yan kafara. Kyamar kakanninsu suke yi, suna hantarar su. Ita kuma Nora baiwar Allah duk da haka bata hana su zuwa ga dangin babansu ba. Abba yana da bala'in zuciya kamar babansu, sai ce shi wallahi ba zai sake zuwa ga dangin baban nasu ba. Ai suna zagin su, suna ce musu 'ya'yan kafura. Idan ya je wallahi idan suka ce mishi haka sai ya yi musu dukan mutuwa. A lokacin yana tashan faɗa kamar hauka. Ai kuwa Nora ta yi ta mishi nasiha akan kada ya kuskure ya tanka. Ba kakanninsa ba ne masu zagin nasa, to yayi haƙuri komai zai wuce wata rana. Fide ƙiyar rida ya yi ta cika yana batsewa, ya ce shi dai ba zai yarda ba, wallahi sai ya suma da kakannin nasu in dai bata daina zagin su ba. Gudun kada ya je ya suma da tsohuwa a banza ya ƙara ja mata baƙin jini ya sa Nora ta yarda ta bashi goyon baya akan ya daina zuwa. Haka su masu abin suka daina zuwa Bauchi gaba ɗaya. Daga wannan lokacin suka rufe baban familin babansu, suka ci gaba da rayuwarsu. A kwana a tashi lokaci ya ja, cikin Naura na da wata 8 amarya ta je gida Bauchi ta yi sati guda ta dawo. Har lokacin kuma babansa yana manne da ita, ya guji Naura. Abin ya yi wa baiwar Allah yawa, gashi bata isa ta ce za ta koma ƙasar su ba. Domin kuwa ta watsa iyayenta da 'yan uwanta ƙasa a ido. Ta yarda da Dr. Salman ta biyo shi, shi kuma ya ci amanar yarda. Haka ta daure ta ci gaba da zama cikin kunci tana kula da tarbiyyar 'ya'yanta. Ranar da amarya ta dawo, tunda su abban Imran suka yi ido biyu da ita, shikenan suka taru a gindinta su ma ta mallake su. Amma kuma Allah da ikonsa ta kasa mallake Daɗin Ramsha da kuma Daɗin Anaya. 'Yan biyun nan 'yan baiwa ne na gasken gaske kuwa. Sam abin bai yi wa amarya daɗi ba, domin ita burinta ne ta mallaki Daɗin Ramsha don ta samu abin da take buƙata. Kuma duk da mallake babansu da ta yi baya hana shi kula su Daɗin Ramsha, saboda su dai maganin bai kama su ba. Wani lokacin ma amarya tana kiran shi ya zo su kwanta, sai zai ce a'a, shi yau da yaran shi zai kwana. Haka zai wuce ɗakin su Daɗin Ramsha, su kaɗai yake kula a cikin 'ya'yansa. Sam amarya ta gaza samun sukuni, hakan yasa ta fara neman mafitar ta yadda za ta salwantar da rayuwar yara biyun nan. Dududu amarya fa shekarunta 25 a duniya ne, iyayenta ke shirya mata duk wata manaƙisa, su burinsu cin dukiya. Da ta je gidan ne ta gaya musu abin da su Abba suke yi mata, har da dukanta da Abba yayi. Shine mamanta ta kai sunan su Abba ga malamin su, aka mallake su don su samu su mulki gidan, su kori Naura, su mamaye komai, dukiya da kyawawan fararen turawan 'ya'ya. Ana tafiya a haka har cikin Naura ya kai wata 9. Wata ranar Friday da ta kasance rana mafi baƙin ciki a gare su, ranar da Daɗin Ramsha ya gaza mancewa da shi, ranar da ta sanya Naura haihuwa ta ba shiri, ranar da ta kulla gaba tsakanin su Abba da Daɗin Ramsha, shine ranar da amarya ta yi wa Daɗin Ramsha wani mummunan sharrin wai yana neman ta da iskanci, kuma ta yi galaba a kan shi ne ta hanyar tabbatar musu da shaida. Abin da ya faru shine kiran shi ta yi ɗaki akan za ta aike sa. A lokacin yana tare da mominsa yana yi mata tausa. Bawan Allah bai san komai ba sai ƙaunar mominsa da 'yan uwansa. Ba inda ya sani a garin Kaduna sai school, shopping da kuma gidansu. Shi kuma Hassan yana ta faman shafa cikin momin nasu, yana lissafa abin da za ta haifa musu, ƙani ko ƙanwa. Abin gwanin ban sha'awa da burgewa. Duk wanda ya kalli yadda suke sai ya ji sun burge shi saboda yadda suke ta zuba wa momin su hira. Har lokacin kuma ba su jin Hausa sai Turanci. Suna bala'in ƙaunar juna tare da cikin momin su, sai murmushi suke abin su. Sa'abi kuma suna nasu ɗakin. Da farko da amarya ta ce ya zo, sai ya ce ba zai je kiran ba, sai da mominsa ta sanya baki shine ya je.
Yana zuwa ta rufe ƙofa da ƙarfi, ta cire mishi kaya har sai da suka yi kokawa. Jin ya fara ihu ne yasa ta fi shi ɗaga murya wajen fara ihu ita ma. Ta ɗauki kwalbar turaren humra ta buga mishi a goshi da ƙarfin gaske. Nan take wajen ta fashe, jini jajawur ya fara wanke mishi fuska. Da haka ta gaya wa Dr. Salman ai shi ya shigo zai yi mata fyaɗe. A garin kare kanta ne ta buga mishi kwalbar turare. Da yake ta mallake su Abba, sai suka amsa da haka ne. Da Dr. Salman ya tambaye su, Abba har da cewa ai ranar ma ya ga Daɗin Ramsha ɗin a ɗakinta yana taɓa mata abubuwa. Shi ma Abi cewa yayi ai ranar ma ya gan shi yana ta wasa da breziyar ta, yana kisan ɗin breziya ɗin. Ai kuwa ran Dr. Salman in yayi dubu, to a ranar yayi mugun ɓaci. A nan ne kuma ya furta kalamai masu zafi akan ɗan nasa. Nan take ya ce ya yafe shi wa duniya, kuma sai an kai shi prison, sai yayi zaman yari na shekaru 10. Da yake su dokar Turawa suka sani ba na Najeriya ba. Wani irin mahaukaciyar razana da shiga tashin hankali Nora ta shiga, domin ta san dokan Turawa ya fi namu a nan tsauri. Su idan suka yanke hukunci fa to sai an yi wannan shekaru, kuma ta ji har shekara 10 ɗan nata zai yi a prison cewar babansa. Bar san Najeriya kam ɗan ma zai iya gudu daga prison ɗin ba. A taƙaice dai a wannan ranar dai Allah ne ya kaddara Nora kwananta na gaba, da sai dai a kwashi gawarta saboda tsantsar bala'in tashin hankalin da ta shiga. Su Abba kuwa tsaf suka bi bayan babansu da amarya suka share momin su. Da alama ma sun mance ita ta haife su, sai zagin ta suke ita da Daɗin Ramsha. Yana jin suna zagin mominsa, shi sharrin da aka yi mishi bai wani dame sa sosai ba kamar yadda Abba da Abi ke zagin momin su. Suna ganin Nora na kuka amma ko a jikinsu saboda ba su ci hayyacinsu. Tashin hankali da damuwar kada a rufe mata yaro ne yasa ta ɗibo kuɗi masu yawa wadda ita bata ma san adadin su ba, ta zuba kuɗin a cikin jaka. A lokacin Dr. Salaman ya kira 'yan sanda, ba su kai ga isowa ba, sai dukan Daɗin Ramsha yake yi kamar zai kashe shi. Da ƙyar Nora ta iya ƙwatarsa. Ita kuma amarya tana ɗaki abinta yau ranta fes. Hassan kamar zai yi hauka. Shine kuma ya taya momin nasa karɓar Hussein. Su Abba suna tsaye suna kallon me yake faruwa ko a jikinsu. Da ƙyar ta ja Daɗin Ramsha zuwa ɗakinta, kakatin ciki wadda da alama ma ta fara naƙuda. Tana kuka kamar ranta zai fita, haka shi ma Hassan tamkar ransa zai fita yake kuka. Shi kuma Daɗin Ramsha ba a magana duk da Salman ya fashe mishi baki. Ga gaskiya suna gani amma suka take. Ɗakin amarya da Salman ya koma ya kwanta yana jiran durowar 'yan sanda don su tafi da Hussein. Su masu Abba kowa ya wuce ɗakinsa. Lallaɓawa Nora ta yi tana naƙuda ta ɗauko jakar kuɗin nan ta bawa Daɗin Ramsha ta ce ya gudu ya tafi. Da yake shi ma a zuciya yake a lokacin ya tsani kowa, sai ya karɓi kuɗin ya gudu. Mai gadi ya so tare mishi hanya, ai kuwa ya sakarwa mai gadin kunamunsa na twins. Ya gudu ya fita daga gidan. Bai san ko ina ba, bai san kowa ba, dan ma dai Allah ya sa yana da wayo sosai ga kuma ilimi. Sai kuka Hassan yake yana cewa shi zai bi ɗan uwansa, amma Nora ta riƙe shi gam. Da yake dama sun san yana kuka, sai ba su kawo cewa Hussein ya fita ne yasa yake ƙara wannan mahaukacin ihun ba. Sai suka bari akan dukan da babansa ya yi wa Hussein ɗin ne yasa Hassan ke wannan ihu a haka. A taƙaice dai wannan shine sanadiyar rabuwar Hassan da Hussein. Wannan shine abin da ya faru. Gidan Lion. Ajiye wayar Imran ya yi tare da kwanciya a saman gadonsa. Tunani yake a ransa, tabbas yana son sanin menene gaskiyar abin da ya raba iyayensa. Me yasa Daɗin Ramsha baya son haɗa inuwa ɗaya da su? Amma kuma me yasa yake taimaka musu sosai idan suka shiga damuwa? Imran bai sa abin da suka yi mishi ba ne ta tsaya mishi a zuciya da yasa baya son haɗa inuwa da su. Jini ba wasa ba, tabbas yana ƙaunar su, shi yasa ma yake taimaka musu kuma yake bibiyar lamuransu. Amma duk lokacin da ya gansu ba abin da yake tunawa face irin sharrin da suka murje idanunsu a gaban kowa suka yi mishi, wai yana neman matar babansa. A ɓangaren Ramsha kuwa bata samu barci ba har wuraren ƙarfe 1, tunda Imran ya dawo da ita ɗaki take kuka, kuma ta rasa dalilin kuka, ta rasa me yake mata daɗi, da ƙyar barci ya gaba da ita. Washe gari da misalin ƙarfe 8 wanka ta ta shirya tsaf cikin wando da riga kamar kullum, sai dai yau Pakistan ta sanya, rigar ma ta ɗan ɗara gwiwarta, wandon kuma yana da ɗan faɗi. Bayan ta gama shirin ta fes, sanya perfumes ta yi tare da ɗaukar wayarta ta nufi falo, idanunta har yanzu suna kumburi. Ko da ta fito falo babu kowa, don haka sai ta wuce kawai ta nufi gadin ɗin gidan. Da salama ɗauke a bakinta ta shiga. Imran ne kawai ke zaune a wajen. Ƙayataccen murmushi ta saki mashi kafin ta ɗaga mishi gaisuwa, da fara ya amsa. Kusa da shi ta zauna, hira suka fara a tsakaninsu cikin mutunta juna da girmamawa. Suna tsaka da hira suka ji diran motoci a cikin gidan. Nan take gaba ɗaya gidan ya ƙauraye da jiniya kamar zai a tafi. Jibga-jibgan motoci masu numfashi ƙwara biyar ne cif, kuma dukan motocin sojoji ne sabbi galgal. Haka zalika jibga-jibgan fararen turawan sojoji ne a saman bayan waɗannan motocin. A razane ta miƙe tsaye tana ganin yadda wa'innan sojojin ke durowa ƙasa daga saman bayan motocin. Dukansu fuskar nan tasu babu alamar annuri. Waɗannan jiki tamkar wasu warriors, su 12 ne cif cif kamar yadda ya faɗa. Mamaki ya kama ta, dama daga sai yake da ya ce zai ƙaro wasu sojoji 12.
Wannan wace iriyar zuciya ce ke gare shi? Muguntarsa ta wuce gaban misali. Dafa ta Imran yana faɗin, na sa abin da kike tunani, bai wuce cewa da gaske ne daman Saif yake na ƙaro wasu sojojin ba. To ki sani, ni ta ranar da ya yi magana na san cewa yes, confirm sai ya kawo su kamar yadda ya faɗa, domin duk abin da kika ji ya faɗa to wallahi sai ya yi shi. Ko mutuwa zaki yi sai kin yi shi. In ya so daga baya kya mutu, tunda ya ce sai kin yi wa wa'innan kafiran aiki, to fa ba makawa kuma babu canza hakan, sai dai shi idan ya yi ra'ayi. Ya sako daga dokin zuciya da ya hau. Ni yanzu damuwa ta ɗaya, ta yaya za ki kasance a cikin wa'innan kafirai masu fuskar shanu? Ba su da imani fa. Shine shiga ɗakin su da zaki rinƙa yi, kafirai ne ba musulmai ba, bare na ce za su bi dokar Allah. Gaskiya Daddy bai kyauta ba maganar da ya gaya wa Saif. Gashi yanzu ya ja miki bala'in da in dangin mu duka za su haɗu babu mai fidda ki. Kuma insha Allah komai zai wuce nan da 'yan kwanaki kaɗan, ina da tabbacin zai sauko. Rushewa ta yi da kuka tare da zuba gwiwanta a ƙasa, ta toshe baki da hawaye hannayenta duka biyu. Kwakwalwanta yana tariyo mata irin muguntar da ya rinƙa yi mata. A wannan halin Arif ya shigo garden ɗin ya same su. Da fara'a ya shigo, amma ganin ta a wannan hali ya sa ya ɗora fuska. Prof, me kai mata take kuka? Me kuma zan yi mata? Arif, kawai dai ta ga sojojin nan da layin ya ce zai kawo ni, to ta ga ya cika maganarsa ne shine take kuka. Murmushi kaɗan ya sake cikin sigar rarrashi ya fara magana. A princess, ina raye ba zan taɓa barin hakan ya faru ba. Dan uwana ne fa, na san ta yadda zan bi da shi, kada ki damu. Insha Allah wannan aikin gaba ɗaya kin kusa daina daga yau zuwa gobe. Zan san ta yadda zan dakatar da shi. Ba dai na samu lafiya ba, kawai ki zuba ido ki sha kallo.